ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله.
نعم.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله. والبدعة كلها شر.
نعم.
ومن اتبع هواه فقد ضل ضلالا. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, Ahlus sunna na wannan babban birni Ashama a nan ƙasar Ghana, ina farawa da gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan gari na Ashama, wannan yammaci mai albarka, ba don komai ba don isar da saƙonni na addinin musulunci. Wa'azi, nasiha ya gabata tun daga Sheikh Abubakar Mukhtar da ya fara, sai kuma Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Sakatare General na wannan ƙungiya ta mu mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma da ku saurara, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah shi ya albarka.
Amin.
Babban mai masaukin baƙi Sheikh Muhammad Umar, da shi da sauran 'Yan majalisarsa da masu taimaka mishi da sauran 'yan agajinmu da suke ta tallafawa da sauran mawadata, kowanne muna muku addu'a Allah shi ƙara muku albarka.
Amin.
Allah shi wa matasanmu albarka.
Amin.
Allah shi wa wannan gari albarka.
Amin.
Allah shi wa wannan ƙasa albarka.
Amin.
Sabon shugabanci da aka samu a ƙasar Ghana, Allah ya ƙara sa albarka.
Amin.
Shugaban ƙasa, muna fata alƙawura da ya ɗauka ya soma cikawa, Allah ya ƙara taimakonsa.
Amin.
Allah ya ƙara ba shi ikon gyara wannan ƙasa da tattalin arzikin ƙasar.
Amin.
Jagorancinsa ya inganci, al'ummar musulmai su ƙara jin daɗi, har waɗanda ba musulmi ba a ƙara samun haɗin kai da cikakken zaman lafiya a Ghana.
Amin.
Ina fata mu ma Allah ya azurta mu da irin haka a Najeriya.
Amin.
Mun zo kamar yadda bayani ya gabata mu muku ta'aziyya saboda ɗan uwa Sheikh Hassan, wanda ya asasa wannan makaranta ta kiwon lafiya da jinya. Allah ya mishi rasuwa, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Ba mu san shi ba sai ta hanyar Imam, kamar yadda kuka sani, shi ya ɗauke shi ya kai shi har Najeriya ya haɗa mu da shi. Sheikh Muhammad Umar Shaba ƙwarai. Saboda haka tun da ya haɗa mu kuma ake ta zumunci. Ko mun ga irin ayyuka da yake yi da irin gudunmawa da ya riƙa bayarwa wa addinin musulunci. Idan duk wanda ya taimaki addini shi ne namu.
Na'am.
Wannan zuwa mu kawai ya isa ya zama to aya, ya zama darasi cewa duk lokacin da muka shigo ƙasar nan to akwai abin da ya kawo mu.
Insha Allah.
Kwanaki da muka taho da ya kawo mu, mun zo buɗe masallacin da shi Alhaji Ibrahim Bismil ya buɗe. Abin da ya kawo mu kenan. Muka zo aka yi irin wannan taro, aka buɗe masallaci, aka sada zumunci. Kafin nan mun shigo da yawa, amma duk lokacin da aka zo za a ga akwai dalili da ya kawo. Wannan babban dalili shine mu ƙarfafa ‘yan uwa masu taimakon addini a duk ko'ina kake. Kar ka ɗauka sai malanta kawai kake yi, kake da alaƙa da mu. In dai kana taimakon addini, to mun san ka, kana da alaƙa kai tsaye da mu. Addinin nan ba zai tafi ba sai an samu maluma masu karantarwa sun karantar, sai an samu mawadata masu dukiya sun ba da gudunmawarsu, sai an samu waɗanda Allah ya ba su dama wurin jagoranci na mulki sun yi amfani da mulkinsu, sai ga addini ya kai inda ba a tsammani. Wata rana muna Saudiya, wani bawan Allah cikin matasan Najeriya aka kawo shi wurinmu, za a gabatar da shi shine wani. Bayan mun gaisa sai ya ce wa Malam Kabiru Gombe, ni kullum sai an gabatar da ni ba na gane ka, ba ka gane. Ya kamata malam ka dinga gane. Aka ce shine mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai Malam Kabiru Gombe ya ce ya zan yin gane ka? In kana son gane ka, ka gina wani masallaci ko wani markazi na addinin musulunci, ka taimaki addini. Duk lokacin da ka zan gane ka.
Na'am.
Amma yanzu kawai don kana wani ɗan kasuwa da musulmi kake wa addini ko ce sai na gane ka, ya zan yi gane ka? Saboda haka in kana son mu san ka, a samu alaƙa, mu yanzu ai ba kowa ba ne in muka gaishe za mu iya kira sunansa.
Sosai.
Amma kuma waye ya gan mu bai iya sanin su wane ne wannan ba.
Gaskiya.
Ba don alfahari ba, sai saboda hidimar da ake wa addini. A sai hidimar da muke wa addini ya sa kuka san mu. Domin ma in kuna so mu san ku, mu saba da ku, to ku yi wa addini hidima. In ku yi wa addini hidima, sai Allah ya nuna ku. Sai ya zama to kun zama to partners in progress. Ko ne abokan tafiyar mu wurin bunƙasar addini, wurin ci gaban addini. Duk wanda yake so wato ya zama to ya samu irin wannan, to ya tsaya yau addini aiki. Allah ma da kansa ya yi alƙawari cewa in kun taimaki addinin Allah, to fa Allah ba zai bar ku, zai taimake ku.
Me Allah ya ce a rama?
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ya ƙarfafa dugadugan ku, ba mai iya yaƙar ku, ba mai iya faɗa. Taimaki addini, ka gani da cikawa. Kawo dukiyanka ka gina addini, ka ga yadda Allah zai maka. Sadaka da taimakon addini yana ƙara lafiya, yana hana ka faɗawa cikin damuwa, yana sa Allah ya tsaya maka. Kowa ya ba da gudunmawarsa, maluma su karantar saboda Allah, kowa ya karantar tsakanin da Allah, kowa da irin gudunmawa da yake bawa, kowa da irin abin da Allah ya hore mishi. Yanzu muka saurari wa'azi, kowanne in ya tsaya yana yi kamar kare ya tsaya.
Allahu akbar.
Kowa ana so ya ci gaba. Saboda haka wani mawaƙi yake cewa magana mai tasiri mai albarka idza kharaja min al-qalb waqa'a fil qalb.
Na'am.
In ya fito daga zuciya, zuciya kuma yake fadawa. Maluman nan duk da suka tsaya daga gani suna wannan wa'azi, ya san wa'azi ya kama haka. Saboda haka an yi mana magana akan tsoron Allah da yin haƙuri da komawa zuwa ga Allah in masifa ta samu. An yi mana wa'azi akan kulawa da ƴan uwantaka, dangantakar mu da kai musulunci. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan dangantakar da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu. Qur'ani ya gwada mana kafirai waɗanda ba mu ba suna da wani ƙauna da suke wa junansu. Duk Alƙur'ani mai girma ba inda Allah ya ce mu lura da wani abin da kafirai suke yi abu ne mai kyau, mu ɗauko shi aro mu yi aiki da shi kamar soyayya tsakaninsu. Suna son junansu, ba sa wulaƙanta junansu, suna girmama junansu, suna rufa wa junansu asiri. Na gani a Najeriya wani babban mutum ya yi wani laifi, laifin da ya kai sai an kai shi gidan kurkuku a ɗaure shi. Amma da yake ba musulmi ba ne, kuma wanda yake zai mishi wannan hukuncin shi ma ba musulmi ba ne ɗan uwansa. Manya-manyan maluman su suka rubuta wasiƙa cewa saboda jinin Yesu Almasihu ka yafe wa wannan. Kar ka yarda ka yi mishi abin da ka yi niyya, ko da me zai faru. Ya zo da niyyar hukunta shi, a yi mishi abin da za a ɗaure shi har zuwa gidan kurkuku, yana ganin wannan wasiƙa kawai ce je ka kaci albarkacin Almasihu. Kuma ya suka yafe, kuma babu wani wanda ya sai wani magana, kuma magana ta ƙare. Da wani abu zai taso wa ɗaya daga cikin su, za ga yadda suke haɗuwa, su haɗu, su haɗu, su haɗu. To ai musulunci ya ce kuma ku haɗu, ya ce kuma ku so junanku. Sai Allah ya mana ishara, walladina kafaru ba'dhum
والذين كفروا بعضهم إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce walladina kafaru ba'dhum awliya ba'd. Kafirai shashin su masoya ne da shashi, suna son juna, suna taimakon juna, suna rufa wa juna asiri. Idan ba ku yi irin wannan ba, za a samu fitina ba. In ba ku yi irin soyayyan da suke yi ba, in ba ku gyara ba, ku musulmai kun yi irinsa, da kuma fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu fitina da barna da yawa bayan ƙasa.
Na'am.
Saboda haka wajibi ne mu so junanmu, mu kaunaci junanmu saboda Allah. Sannan musulmi baya iya zama musulmi na ƙwarai na kirki sai yana yin abin da ba daidai ba, in an faɗakar da shi ya ɗauka ya gyara. Da ya gyara sai ya ɗauka. Shi yasa ba abin da zai gyara ka fiye da littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Ba abin da zai gyara ka fiye da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk laifin da kake yi, Alƙur'ani na gyara ka.
Wani bawan Allah a Najeriya, babban mutum, mataimakin gwamna a wani jiha, ya kawo min ƙarar limaminsa, liman da yake mishi sallah.
Na'am.
Yake wucewa gaba. Kun san laifin liman? Liman ya yi huɗuba, ya yi magana akan waɗansu laifuka. A sai shi deputy gwamna cikin laifin da aka faɗa shi ma akwai laifinsa. Sai ce duk yadda aka yi liman da shi ke. Ah, mai wa'azi wani lokaci yakan faɗi laifuka, shi ma har da shi kansa mai wa'azi ya faɗi laifin da shi ma ya kamata ce gyara.
Na'am.
Shi yasa in an ce ilimi ko menene hikima, malama suka ce shine ka gano gaskiya ko kai aiki da shi. Yace da shi ke ya same ni, shugaba ka ɗau mataki, in ba haka ba wallahi sai ya ga babu daɗi. Na ce ka yi haƙuri, limamin ka. Ya ce ni ba zan iya bari ba, I'm not joking. Na ce to bari tambaye ka, yanzu idan ta Allah ta kasance gare ka sai ka rasu, sai ka mutu, ko ba za ka mutu ba, zai mutu. Na ce yau kana mutuwa, wane ne za a nemo ya ma sallar janaza? Ce a babban magana, wallahi shi za a fara kira. Na ce to ka san sallar janaza nan kuma a gobe ake sallah ko? Karatun ba bayyane ke ba. Idan liman ya zo ya kabbara kan gawa ka ce Allahu akbar. Ce Allah ka san tsakanin da shi. Ya cuce ni. Ya ce a ai sulhu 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 sulhu. A nemo shi da sulhu. Saboda haka sai kenan babu abin da zai gyara ka kamar littafin Allah. Duk abin da ka ji wanda yake ba daidai kake aikatawa ba, in ka ji sai ka gyara. Shi ko malami mai karantarwa, shi ma ya gyara. Shi ne malamai suke cewa menene ma'anar hikima? Idan an ce wani yana da hikima, ba wai iya magana shi ne hikima ba. A'a, ya zama ka san me kake faɗa na gaskiya, ka san Alƙur'ani mai girma, ka san abin da sunnan manzon Allah yake nufi, kuma ka yi tsakaninka da Allah, ka nemi yardan Allah, kai ne mai hikima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce an rawaito wani bawan Allah cikin maluma masu karantarwa, sai ya zama ya ji an ce duk mutumin da ya yi ikhlasi na kwana 40, ya yi ikhlasi, Allah zai sanya wani hikima a harshensa, ya zama to yana da hikima wurin isar da sako. Sai wani malami ya ji cewa akwai sa'o'insa maluma in suna wa'azi ko karantarwa a yi ta sauraron su ana fahimtar su, shi ko ba a iya sauraron sa, in ya tashi jama'a ba sa gane da yake. Kasan kowa da irin baiwar da Allah ya shi.
Na'am.
To sai daga cikin baiwan yanzu idan Malam Muhammad Kabir Gombe yana jawabi ina magana ba wanda ke so ya tashi.
Ƙwarai.
Shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo yana cewa in kana da wani saƙon da kake so ka isar, kai kanka baka sanya za ka isar ba, ga yayin shi zai isar fiye da yadda kake da isar.
Zaka Ƙwarai da gaske.
Korewa ne Allah. To a sai akwai wani bawan Allah cikin malamai shi ya dame shi ne wannan. Shi in ya tashi in yana bayani ba a fahimtarsa.
Na'am.
Amma mai fasaha irin Sheikh Kabir Gombe irin in yayi a riƙa fahimtarsa. Sai ya ji wani kissa cewa idan kai ikhlasi na kwana 40 ka mai da al'amarin saboda Allah, sai Allah ya sanya harshenka, Allah ya ɓuɓɓugo da wani hikima da za ka iya magana mutane su fahimce ka.
Na'am.
Wannan bawan Allah sai je duk abin da zai yi sai ya mazo ina ikhlasi mai da al'amari zuwa ga Allah har na kwana 40. Bayan an gama kwana 40 ya zo ya soma wa'azi sai ga duk watsewa maki.
Na'am.
Sai ya samu wani kai, ni fa yanzu ban gane kan lamarin ba. Sai ce me ya faru? Ce kwana 40 na daure ikhlasi nake duk abin da zan yi don a fahimce ni, don in samu wannan hikima, amma na kasa samu. Sai ce ka san me yasa ne? To ce ka yi ikhlasi ne don neman hikima ba don Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Da ka yi domin Allah, da Allah ya kukkugo da ainihin wato hikimar harshen ka da isar da saƙon yadda Allah ya. Amma tunaninka kawai ka samu hikimar da za ka yi mutane magana ba don neman yardar Allah ba.
Na'am.
Kenan duk abin da zaka kai da Allah, shi yasa Qur'ani ya ce yu'til hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Na'am.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Qur'ani mai girma ya nuna mana hikimar nan Allah ya ba shi ga wanda ya dama. Malama suka ce Alqur'ani hikima takan zo a taƙaice da ba ta ɗauki komai ba, tana ita kaɗai, wanda ke nuna hikima daga Allah subhanahu wa ta'ala. In aka yi muƙarana ta, aka haɗa ta kuma da bil kitab, da ainihin wato littafi, to tana nufin sunna ne na manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga nan Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Har ma Allah ya magana akan Annabi Luqman. Wa idh qala Luqman li ibnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Ya
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Yawa.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Kaga Allah ya ce Annabi Luqman ko wani bawan Allah Luqman, Allah ya bashi hikima. Kaga hikima ta zo ita kadai ba tare da an haɗa da littafi ba. Haka nan Qur'ani ya ce udu ila sabili rabbika bil
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Sai ce Duk wannan Allah yana magana hikima, hikima ba ka ilimin gane abu don isarwa, don fahimtar da mutane, don yin abin da ya kamata kai ka gane, kai aiki da shi, kowa ya gane, kuma Allah sai ya sanya fahimta al'umma su gane ƙoƙarin isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Amma idan aka yi muƙarananta kuma da hikima ta zo da bil kitab a haɗe, to Allah madaukakin sarki na magana ne akan sunna na manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu wataala shi. Dauki Alqur'ani mai girma, Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya gama gina ɗakin Kaaba tare da Annabi Isma'il, sai suka ce rabbana
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Sannan Yawa.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Na'am.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana wa ba'ath fihim.
ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Yawa. Kaga wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kaga ya sanar da su littafin Allah wal hikmata da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala shi. Har yanzu Qur'ani ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, kaga shi ma nan sunna ne na manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala shi. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Kaga wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, idan Allah yana sanar da littafi na Alqur'ani da kuma sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tsaya ka karantar da mutane da Allah madaukakin sarki yake. Kenan Allah madaukakin sarki yana nunawa kowa da irin gudumawa da ya kamata ya bayar. Malami ya bayar da gudumawa wurin karantar da al'umma har su gane Allah subhanahu wataala, su gane matsayin Allah subhanahu wataala. Mai dukiya ya ba da dukiya har a gane yadda ainihin wato addini zai ci gaba, domin ya ba da dukiyarsa wurin ainihin wato karantar da addinin musulunci. Saboda haka babu abin da hikima ke ɗauke da shi kamar sanin Allah subhanahu wataala. Kuma fiyayyen abin da wanda ke ɗauke da karantarwa na hikima shine ya karantar da mutane tauhidi na Allah subhanahu wataala. Ku duba Alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya kawo waɗansu wasiyoyi kamar guda 25 a cikin suratul Isra'i, wanda yake nuna muhimmancin kiyaye dokoki na Allah. Har Imam Shaukani Yana nuna cewa duk mutumin da ya kiyaye wannan dokoki, ya bi su yadda Allah ya ce a bi su, ya nisanci abin da Allah ya ce a nisanta, kamar an ba shi cin nasarar duniya da lahira. Wanda ko ya zamanto ya saba wa waɗannan dokoki na Allah, kamar ya yi asarar duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki da ya fara magana a kai, sai ya fara magana akan tauhidi, don ku ji tsoron shirka, kar ku sanya wa Allah kishiya. Sai ce la taj'al ma'allahi ilahan.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Sai ce me gaba?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Sai ce me?
وبالوالدين إحسانا.
Sai me?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Har yanzu da saura.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Rabbukum a'lamu.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Yaya?
وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Ya yake?
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Wa kana shaytanu.
وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Har yanzu dokokin da saura.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Sannan?
ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
A gaishe ka.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Zai me?
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Saboda me?
نحن نرزقهم وإياكم.
Ya kashe su yake?
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
To dokokin suna nan har guda 25, amma da ƙarshe can Allah ya ce zalika mimma auha.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
To kaji hikima ta zo.
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما
madhura. Kaga dokoki ne na Allah madaukakin sarki. Allah ya fara da shirka. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataquda mazmuman makzula. Karka sanya wa Allah kishiya, shirka, sai ka zama abin zargi, kowa zai zarge ka domin ka sanya wa Allah kishiya. Saboda haka kiyaye dokoki na Allah, kiyaye shirka wa Allah yana sa Allah madaukakin sarki ya ƙara girmama ka kuma ya kauda kai akan waɗansu abubuwa da kake aikatawa. Bayan da aka karanta wannan dokokin, mafi girmansa shine shirka. Shi yasa da aka fara da shi, ƙarshe kuma aka ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma. Sai ya ce wala taj'al ma'allahi ilahan akar fatulqa fi jahannama maluma madhura. Saboda haka wajibi ne duk inda kake ka kiyaye shirka da Allah. Shi yasa Ahlus sunna suna ƙara girma, suna ƙara daraja, suna ƙara kima. Allah na daga darajarsu. Yanzu aka karanta mana maluman sunna yadda yake, yadda suke. Saboda me? Saboda duk inda suke, jagoran abin da suke ƙoƙarin karantarwa kaɗaitaka na Allah. In banda malaman sunna, gaya mini inda zaka je ka samu ana magana akan tauhidi. Akwai? Mafi yawa in ka je duk inda zaka samu sai tarihin mafarki, labarin shehinai, Labarin kaza, labarin kaza, ko? Saboda haka a sake nan kaga maluman sunna darajar da suke samu a bayan ƙasa, darajar da suke samu har ga Allah subhanahu wataala, saboda kiyaye matsayi na Allah madaukakin sarki, ba shi hakkinsa, Allah ke ƙara musu daraja da kima. Girmama su da ake yi girmamawa ne tsakani da Allah. To in kana son ka samu wannan girma da wannan daraja, har yanzu lokaci bai kure ba. Komawa Allah. Tsaya kai kira zuwa ga hanyar Allah. Kaɗaita Allah subhanahu wataala. Shine mai azurtawa, shi ya cancanci a bauta mishi, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Tsaya ka ba wa Allah hakkinsa, tsaya ka ba wa manzon Allah hakkinsa, sannan ka yi kaga yi da cikawa daga Allah madaukakin sarki, ya baka kariya, ya baka martaba, ya baka mutunci, saboda ka tsare dokokinsa. Idan ka zo kusa da Allah madaukakin sarki, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara kusantar ka, ya ƙara ainihin wato girmama ka. Ina fata Allah ya ƙara taimakon ahlus sunna duk inda suke. Allah ya ƙara taimakon maluman ahlus sunna duk inda suke. Ku tsaya ku yi taiwa maluman ku addu'a, ku yi ta musu addu'a. Akwai jarabawa iri-iri, ku yi ƙoƙari wurin sanya su cikin addu'o'i. Har yanzu ba mu san wata ƙungiya ko waɗansu al'umma da suka fi wannan ba a zahirin abin da muka iya sani. Da akwai wata ƙungiya ko akwai wasu al'umma da suka fi kusa da Allah subhanahu wataala muka san su, da su za mu nemi kusanta zuwa gare su. Amma har yanzu a iliminmu da irin abin da muke ganewa, da irin abin da muke gani, da irin abin da muka karanta, muka san yadda lamarin Allah subhanahu wataala yake, da lamarin yadda sunnar manzo Allah yake, babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin duniya na musulmi da ta kai ƙungiyoyin ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka ku tsaya duk inda kuke, ku yi ta ƙoƙarin yin aiki saboda Allah. Ku dai in an tsaya an yi aikin saboda Allah, to za mu samu taimako daga Allah subhanahu wataala. In ma kaga an samu wani ɗaukaka da wani ci gaba, ɗan riba ne ƙanƙani a nan duniya. Babban lamarin yana ina? Yana lahira. Shi yasa Allah ce tilka darul akhiratu naj'aluha.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Sai ce
والعاقبة للمتقين.
Tilka darul akhirah, wancan gidan lahiran kaga da nisa ko? Me nisan sa? Saboda sai an je lahira. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Mun tanade shi ga waɗanda ba su nufin wata ɗaukaka a bayan ƙasa, ba duniya suke nema. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, ba su nufin barna, su so suke a kaɗai ta Allah. In ana fasikanci su hana, in ana wani abu da ba daidai ba su hana. Wallahi ku duba ko a Najeriya muke zaune, da an yi wani abu na barna ko menene sai a ce me suwa ne suka ce akan kaza, me ƙungiya kaza ta ce akan, domin an yi barna ana jiran a ji muryar su, su ne masu hana wannan barnan. Shi yasa suka zamanto masu daraja, masu kima. To Allah ya sanya wannan aiki a hannunmu, ya kamata mu ƙara godewa Allah. Allah mun gode maka. Saboda haka wajibi ne mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, mu ƙara tsayawa. Sannan waɗanda duk Allah ya ba su dama, ya ba su hali don taimakawa irin wannan tafiya, to su ma su yi ƙoƙari. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Yaya?
ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Yaya?
وأحسن كما أحسن الله إليك.
Sannan?
ولا تبغ الفساد في الأرض.
Don me?
إن الله لا يحب المفسدين.
Kai ma da Allah ya baka dukiya, wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Wancan gidan, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, nemi gidan lahira da Allah ya baka da dukiyanka da iliminka da ƙarfinka da mulkinka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka ga Allah ya baka duniya ka ji cewa ka fi kowa. Kar ka manta da rabon da aka baka a nan duniya, dukiyar da aka baka a nan duniya, ka manta da rabonka na gidan lahira. Maimakon ka nemi lahiran tun daga nan, ka koma kana barna da dukiyar da Allah ya baka, da ƙarfin da Allah ya baka, da mutuncin da Allah ya baka, da dukiyar da Allah ya baka. Nemi gidan lahira. In ka yi haka sai ka zauna lafiya. Kar ka zamanto mai barna a bayan ƙasa.
Allah ka yi mana albarka baki ɗaya. Allah ka sanya albarka cikin wannan taro. Allah shi ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta Ghana, ƙasar Najeriya da sauran ƙasashenmu. Allah ka sanya albarka, Allah kuma ka maimaita mana irin wannan ziyara. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amin.